Fitaccen jarumin barkwanci na fina-finan Hausa na Kannywood, Musa Mai Sana'a, ya ce yana matuƙar nadama game da tsinewa ko la'antar kansa da yake yi cikin wasu fina-finan da ya yi. A cikin wata tattaunawa da BBC ta Instagram, Mai Sana'a ya ce ya yi hakan ne saboda rashin ƙwarewa, amma a hankali a hankali sai ya fahimci cewa wannan abin da yake yi fa ba abu ne mai kyau ba. Ya ce da farko-farkon fina-finan da na yi ta yi a baya waɗanda ni a ganina daidai ne, amma daga bisani bayan da wasu mutane suka ta ja hankalina kan abubuwan, musamman zagi ko tsinewa kaina da nake, sai na fahimci cewa lallai ya kamata na daina. Musa Mai Sana'a ya ce yanzu ya ƙara fahimci abubuwa a fina-finan Hausa na Kannywood, ga girmama ya zo, don haka dole wasu abubuwa a jingine su a daina, musamman da yake gani an fara tara iyalai, dole a daina wasu abubuwa a cikin fina-finai, inji jarumin. Mai Sana'a ya ce shi a fina-finansa ana gani kamar yana wuce gona da iri, shi ya bayyana haka. Ya ce ina yin fina-finaina ne domin nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa, kuma na fi yin fina-finai ne ma akan batun da ya shafi iyaye da 'ya'yansu. Duk abin da aka yi cikin fim to faɗakarwa ne domin masu irin wannan hali da na yi cikin fim su ɗauki darasi su daina, inji Mai Sana'a. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi-ɗuminsu.